Barka da zuwa tashar Taskar Al'umma, wacce aka samar da ita domin ku, ku al'umma. Coronavirus: Maryam Booth ta yi alƙawarin ba da tallafin buhun shinkafa 100 da kwalin Maggi 100 da jakar mai guda 50 ga marasa ƙarfi. Jarumar Kannywood Maryam Booth ta yi alƙawarin tallafawa marasa ƙarfi a wannan lokacin da cutar coronavirus ta sa wasu jihohi suka ba da sanarwar zama a gida. Jarumar ta bayyana yunƙurin ba da tallafin ne a shafinta na Twitter. Jarumar ta yi hakan ne domin rage marasa ƙarfi raɗaɗin wannan lokacin, inda ta ce za ta bayar da buhun shinkafa guda 100 da kwalin Maggi Ajinomoto guda 100 da kuma jakar mai guda 50 ga marasa ƙarfi. Ta ce, idan kun san wani wuri 'yan gudun hijira, ku sanar da ni don Allah ta hanyar sanya adireshi a ɓangaren sharhi. Ta ce mutane na za su kai musu ɗauki. Jarumar dai ita ce ta farko cikin jaruman Kannywood da ta fito ta bayyana ƙudurinta na tallafin abinci a daidai wannan lokacin. A daidai lokacin da jarumar ta sanar da wannan ƙuduri nata, wasu da suka bayyana ra'ayinsu sun yaba mata, inda suka yi mata fatan alkhairi. Sai dai wasu sun yi ƙorafi, inda suke ganin kamata ya yi ta bayyana tallafin nata ga kowa, ba iya 'yan gudun hijira ba, kamar yadda ta faɗa. To jama'a, shi dai aikin alkhairi baya kaɗan baya yawa, kuma idan hannunka ba zai kai ka taimaka wa kowa ba, kakan duba waɗanda suke da buƙata ta musamman domin tallafa musu. A misalce kamar irin 'yan gudun hijiran ko kuma marayu ko kuma marasa galihu da ƙananan yara da kuma masu rangwamen hankali da kuma waɗanda suke a bursin a tsare, irinsu ake taimakawa, ba kowa da kowa al'ummar gari ba idan tallafin naka ba zai kai can ba. Kuma ko gwamnati ai ba za ta iya tallafawa kowa da kowa ba, sai waɗanda suka cancanta a tallafawa. Mu dai fatanmu ga jarumar, Allah Ubangiji ya saka a ɗauka a mizani a ranar gobe kiyama.